Ba za a iya cewa fa duk kowa fa ya lalace ba, za a ce kowa ya lalace, haramun ne a faɗi wannan magana. In an samu karuwa a gari, duk matan gari sai zama karuwai? In an samu ɓarawo a kauye, duk mutanen gari sun zama ɓarayi? Wallahi a BUK wata akwai lokacin Amira, akwai Amira, akwai Professor Adam shine Amir, wannan Amira tana tsaye sai ga wata ta zo na tafiya kamar ta zautu, tana yin haka. In ka je gida a ce ka zo ka yi iskanci an kore ka, da kika nan ba wannan arne ya ce ba zai ba ta admission ba sai ta ba shi dare ɗaya, kuma arne ne. Kuma yar ina ce kake tsammani? Wallahi yar Kaduna ce, ba wai cikin birnin Kano ko cikin birnin Katsina, yar Kaduna ce. Ba wanda ya san, ba wanda ta sani, tana tafiya kamar ta zautu. To wannan Amira ta ce bari in ji wannan yariyar me ya same ta. Aka binciko wane ne ya ce ba zai ba ta admission ba sai ta ba shi dare ɗaya. Ita kaɗai ke in ka tafi gida a ce ka zo ka yi iskanci an kore ka, in ɗauki kaina in ba wannan ƙarne. Wannan ba za a yi mata shaida da imani ba. Shi ya sa ta kibar abin nan. Sai a ce don mace ta fito shi kowa ya lalace kenan. Duk yadda aka yi akwai na ƙwarai. An fahimta? To shi yasa ayoyin ana nuna, ana duba da yadda za su yi. Wa qarna fi buyutikunna, dama ba su fita ba, suna gida ne shekaru 60 baya kenan. Mace in ta fita ma, ce fitan ma damuwanta yake yi. In ta ce mata wa qarna, in ka ce mata wa qarna ba daɗi za ta ji ba. To wannan ita waje ta rayu. Sai kuma ka ce mata wa qarna fi buyutikunna, kaga ba za ku fahimci juna ba. Ita tana digital, kai kana analog ko manual, ba yadda za a yi ku fahimci juna. Ya za a ce zauna gida duk rayuwata a waje na yi, iyaye na suka kai na waje na yi karatu, kuma kai ka zo ka ce don za ka aure ni sai zauna maka gida, to za ka biya ni albashi na, ina da digiri. An fahimta? Za ka biya ni albashi na? Ko ya ce zai biya ta albashin, ita za ta fi son kar ya bata albashin, ya bata dama ta je ta yi karantarwa, ita ma ta fita daga duniya. Ba haka ba ne ba? A cikin inda ta rayu ke. An fahimta? Abin da ya kawo wannan magana shine dan sun fita din ba kowa ce, wallahi wata da ta yi wannan shikenci gara ta mutu Allah. Wannan yar Kaduna ce, Kaduna kuma kowa ya san Kaduna bariki ce. Ma'ana maka gumi Allah cikin shi ya zo Kaduna ta zama, da kuma za ta tashi cikin barikanci shi ta zama sunna. An fahimta? Yar Kaduna ce. In yar Kaduna ce, wa take jin kunya a Kano? Ba wanda take jin kunya a Kano, ba wanda ya santa, ta yi shekiyancin ta duba wanda ta sani, amma tana tafiya kamar ta zautu. Ka koma gida a ce ka zo ka yi iskanci an kore ka, na ɗauki kaina na ba wannan kafi, wannan arne. To ya za a yi? Wannan lokacin muka yi ta bayani, lokacin muna Buhari, muna karanta Buhari. Za ka ga ‘ya ta zo, ba ‘yar Kano ba ce, ‘yar Kano za ta je gida ta ne, ta zo daga Bauchi ne, ta zo daga Katsina ce, ta zo daga Kaduna, ta zo daga Zaria, ba inda ba sa zuwa su. Wallahi za su yi azumi, ba su da abincin da za su sha ruwa su kuma ci sahur. In ta sha ruwa da abincin sahur sai dai ta yi haƙuri. In jan ruwa ya zo sai ta hakura ta sha ruwa ta bar abincin don da sahur ta samu ta ci abinci. Ba yadda ba a yi ba, ba wani masu kuɗin da suka ce a je a taimaka musu. A lokacin kuma ana cikin wadata, akan hada mutum biyu, mata biyu ɗaki ɗaya ko uku, ɗaki ɗan mata biyu ko uku ɗaki ɗaya, ɗakunan na da girma. Suna kallon arnar da ba ruwansu da komai, da yamma za a zo a ɗauke su a je da su sabon gari. Ba ta yi karatu ba, ba ta yi komai ba, da safe da hantsi ta zo da kwai da kajin gidan gona da biskit ta je ta aje. Abin da ta je ta bayar ta karɓo wannan abin, wannan ita ma tana da shi. Amma ta zauna ta yi kuka, ta yi takaici, gashi tana azumi ba ta da abin da za ta sha ruwa, wa ya taimaka mata? Haka aka ta fama da su fa a cikin biyu ke ɗin. Tana kallon wannan ta kawo kaji kwai da kajin gidan gona da biskit da komai da komai, ta zo ta zauna tana ci, tana kallo ɗakin su ɗaya ko suna kallon juna. Ita ta yi azumi, abin da za ta sha ruwa ya gagara, ko abin da za ta yi sahur ya gagara, kuma ba wanda zai dai taimaka mata. To wannan sai ka zo bayan ta gama karatu ka ce kai ne malam mai wa'azi. Eh, ya ne za ku fahimci juna?
Ni zan yadda zan aure ki, amma fa wa qarna fi buyutikunna. Sai ta ce me kake fada, wannan aya ce a cikin Alkur'ani? To ka gani kai ka sa ta kasa fahimtar ayar. To ya za a yi? Ya ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa. To ayar da zaka yi ta karanta mata kenan. Kar ki fito, ta riga ta fito waje ka ganta, to sai ka gyara mata wajen, sai ku fahimci juna da ita, sai ka gyara wajen da sai ku fahimci juna. Amma ka ce ta koma gida, ka samu babban aiki. An fahimta?